Matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ɗaure mai tsaronta a gidan kaso bisa zargin ya sace mata naira biliyan 2.5. Sunana Rafi'atu Bello daga nan Hausa Top TV. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta sa an ɗaure babban mai tsaronta wato ADC ɗinta bisa zargin ya waske mata da wasu maƙudan kuɗaɗe. Wannan kuɗaɗe dai kamar yadda aka bayyana kuɗi ne masu ɗimbin yawa domin kuwa sun kai naira biliyan 2.5. Aisha Buhari ta zargi ADC nata ne bisa kaucewa da wayannan kuɗaɗe wanda 'yan siyasa ne suka rinƙa bata kyauta ta hannun nasa kamar yadda take zargi. ADC ɗin mai suna Sani Baba Inna ya musanta karɓar kuɗaɗen da ake zargin ya handame. Sai duk da hakan Aisha ta umarci Sufeton 'yan sanda Ibrahim Idris da ya gaggauta gudanar da bincike a kai. Nan da nan Sufeto Idris ya tasa ƙeyar Baba Inna domin gudanar da binciken. Sai dai hakan su bai cimma ruwa ba, domin kuwa da aka binciki asusun ajiyarsa na banki sai aka tarar da 30,000 ne ya rage a ciki. Sannan ko a gidansa ma an samu naira 1,200 ne kacal, shi ma wanda ya ajiye wa mai ɗakinsa ne domin ta yi cefane. Bayan an binciki gidansa ba a samu komai tare da wannan bawan Allah ba, amma duk da hakan Aisha ta ce bata gamsu ba, domin kuwa tana ma zargin 'yan sandan sun haɗa baki ne da Baba Inna. Saboda cikin wayan take zarga sun ba ta kyautar kuɗaɗen har da inspector 'yan sanda Janar Idris. Ko da yake tuni inspector ya ƙaryata cewa ba abin da ya taɓa haɗa shi da ADC ɗin da har ya bashi kuɗi ya bawa Aisha. Daga nan Aisha ta fusata inda ta kai shi ofishin SSS. Bincike ya nuna cewa har yanzu yana tsare a hannunsu. Uwar gidan Baba Inna ta tabbatar wa da manema labarai cewa mijinta na tsare kuma bata san inda yake ba. Shi ko kakakin rundunar 'yan sanda cewa ya ba shi da masaniya akan wannan badakalar kamar yadda shi ma na SSS ya faɗa. Domin samun sababbin shirye-shiryen sai ku ziyarci www.hausatop.com ko kuma ku bi mu akan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.